Karɓi rahoto akan auren zaurawa, wanda tuni an ba da gaggauta aiwatar da wannan aure na zaurawa da zarar an gama aikin hajjin bana. Wannan majalisa a yau 5 ga watan 7, hijira 2023, mai girma gwamnan jihar Kano ya shugabanci, ya jagoranci zama na musamman da na farko majalisar zartarwa ta jihar Kano take yi a sati-sati. A wannan zama, mai girma gwamna ya yi godiya ga su 'yan majalisa ta zartarwa, ya kuma nuna musu cewa zamansu da kasancewarsu a cikin wannan majalisa cancantarsu ce da jajircewa, ya kuma neme su da su kasance masu jajircewa da tabbatar da cewa abubuwan da aka ƙudura na tun daga lokacin kamfen zuwa yau an tabbatar da shi. Zama kuma mai girma gwamna ya nuna shaida su 'yan majalisar zartarwa cewa za a dinga bincika, za a dinga bibiya da ƙididdigewa yawan ko kuma yawan aikin da kowanne yake yi a lokaci-lokaci, don a tabbatar da cewa kowane ɗan majalisar zartarwa yana tafiyar da aikinsa yadda ya kamata. Wannan ya sa kwamiti wanda zai kula da waɗannan 'yan majalisar zartarwa, wanda shi da kansa zai shugabanci wannan kwamiti. Wannan zama na yau, wannan majalisa ta zartarwa ta yi wa mai girma gwamna godiya don zaɓa da ta tantancewa da kuma rantsar da su da aka yi a wannan gida don su kasance 'yan majalisar zartarwa na jihar Kano. A yau ɗin, mai girma gwamna da wannan majalisa ta zartarwa sun duba zama na ƙarshe da gwamnatin da ta shuɗe ta yi, wanda a wannan zama wannan majalisa tamu ta fahimci cewa akwai kuɗaɗe da yawa da aka kashe wanda ba a bi su akan ƙa'ida ba, dalili wanda sun kai sun fi biliyan 10. A wannan dalili majalisa ta zartar da ta yi kwamiti wanda zai duba wannan matsala, wanda wannan kwamiti na kwamishinoni ne guda biyar: kwamishina na tsare-tsare, kwamishina na shari'a, kwamishinan ilimi, kwamishina na shugaban ma'aikata da kwamishinan na ma'aikatar gona, sai wanda zai zama magatakardar wannan kwamiti, Ahmad Garba Sale. Wannan kwamiti zai fara zamansa. Ya karɓi rahoto na wucin gadi daga aka kafa don ƙididdige da wata masu neman ƙarin karatu, wanda mutum 1,500 suka cike suka nemi wannan tagomashi da wannan tallafi na gwamnatin jihar Kano, wanda tuni an tantance sama da guda 500. Wannan kwamiti, wannan majalisa a yau ta amince da tantancewa, sannan kuma ta amince da a waiwayi doka wadda ta ƙirƙiri wannan kwamiti da ake kira CRC, don a tabbatar da cewa an mai da shi akan tafarkin da aka ɗora shi tun asali. Wannan kwamiti ya sake, wannan majalisa a yau ta sake ta amince ko kuma ta ba da umarni a duba doka ta Karota don a tabbatar da cewa an mai da aikinta yadda aka san shi tun asali, ba kamar yadda aka yake yanzu ba. Wannan majalisa a yau ta ba da umarni ga kwamishinan ƙasa da Spiyo domin ya tabbatar da cewa ya binciki ya kuma gyara ɓangaren Kanjis wanda yake ƙarƙashin ma'aikatarsa, domin ya tabbatar da cikakken aikinsa, domin wannan ɓangare na Kanjis shine zai ba da gagarumin ci gaba a wannan ma'aikata da wannan jiha. Wannan council, wannan majalisa ta zartarwa a yau ta yi godiya ga hukumar alhazai da saboda yadda ta tafiyar da aikinta na ɗaukar alhazai da kuma tafiyar da sauran abubuwan da ya shafi harkar haji a wannan shekara. Wannan kwamiti, wannan majalisa ta zartarwa ta karɓi rahoto akan auren zaurawa, wanda tuni an ba da gaggauta aiwatar da wannan aure na zaurawa da zarar an gama aikin hajjin bana. Wannan majalisa a yau ta ba da umarni cewa a gaggauta duba kashe-kashe da aka yi na kuɗaɗe na shekara 3 da suka wuce don a tabbatar da cewa an fito da dukkanin abin da ya kamata kuma an wanke abubuwa wanda suka faru a wannan jiha. Wannan kwamiti, wannan majalisa ta amince da a ƙirƙiri Judicial Commission wanda zai duba abubuwa da suka faru na rashin jin daɗi a harka ta da ta'addanci da ya faru akan harkar siyasa tun daga shekara ta 2015 zuwa 2023. Ta amince ta kuma yi wa mai girma gwamna godiya saboda ƙirƙiro da ya yi na mutum biyar wanda zai duba abubuwa da suka faru musamman akan harkar. A yau ya yi farin ciki da ci gaba da aka samu a wannan jiha a saman cikin wannan wata da nasarori, kamar yadda mai girma gwamna a samu damar ƙwato asibitin Hasiya Bayero, aka samu damar dawo da wuta ta kan tituna, an samu damar dawo da ruwan sha a famfuna, an samu damar biyan ma'aikata kuɗaɗensu ba tare da an datse musu ba, musamman 'yan fensho wanda suke a wannan jiha. Sannan a wannan jiha an tabbatar da kwashe shara wadda ta taru tsibi-tsibi. Wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da mai girma gwamna ya ci nasarar su a wannan wata ɗaya da ya yi. Daga ƙarshe, wannan gida tsari na shuka bishiyoyi wanda ake yi shekara-shekara, wanda a wannan shekara ta bana an amince, wannan gida ya amince da naira a kashe naira miliyan 20 akan wannan aiki. Wannan gida a yau ya sake bayar da amincewarsa, sahalewarsa na a tabbatar da yashe magudanan ruwa na wasu tituna da suka zamana suna cikin hatsarin lalacewa idan hakan bata faru ba cikin birnin Kano, wanda a wannan aiki za a kashe naira miliyan 40 don wannan aiki. A yau dai wannan majalisa ta amince da a yi amfani da kuɗaɗe na harkar aikin haji wanda kamar wanda sun kai zambar naira miliyan 249,975,000, wanda zai taimaka wa alhazai. Na ɗaya, da farko an amince kowane Alhaji za a ba shi riyal 50 don a kyautata zamantakewarsa a ƙasa mai tsarki. Akwai kuɗaɗe da aka ware musamman don ciyarwa da waɗannan alhazai, ko kuma kuɗaɗe a cikin wannan adadi wanda za a biya ma'aikatan lafiya da aka tafi da su. Sannan akwai kuɗin kama masauki na alhazai a birnin Makka. Sannan akwai ɗan ƙari da aka samu na kwana 3, wanda da kuɗin kwana 7, amma yanzu wannan gida ya sahale a biya ma'aikata kuɗin kwana 10 na aikin da za su yi a Saudiya. Wannan gida ya amince da a biya kuɗaɗen yara na makaranta waɗanda ake don su zauna zama jarabawa ta NECO da NBAIS. An amince da naira miliyan 540 da aka riga aka biya, sannan kuma an amince da gwamnati ta biya naira miliyan 780 don a tabbatar da cewa wannan yara sun zauna wannan jarabawa, su 57,000 sun samu zama akan su yi wannan jarabawa ta wannan shekarun. Dai wannan zama namu, wannan gida ya amince da kuɗaɗe da aka kashe na wajen gyaran babban ɗakin taro na jihar Kano wanda ake cewa Kano State Coronation Hall, wanda ke wannan gida na gwamnati, wanda kuɗinsa ya kai zambar naira miliyan 48,066,403.11. Daga ƙarshe, wannan majalisa ta yi godiya ga al'umma na jihar Kano domin goyon baya da haɗin kai da suke ba wa wannan gwamnati don ta tabbatar da cewa an sama musu abubuwan da suke fata, don kuma a tabbatar cewa an samu ci gaba a wannan jiha. Muna godiya.